Magajin garin Giyaɗe, sauran al'umma, assalamu alaikum. Wakilin Bambiyo, ka gabatar da liman ya mana addu'a. Liman, a mana bisa amincewarsa aka naɗa ɗan Musa ne Abubakar Bambiyo a matsayin Jauron Bambiyo, wanda aka rako shi fadas da ya gada iyaye da kakanni don gudanar da mulki. Kafin komai, za mu gabatar da fuskokin da suke tare da mu ɗaya bayan ɗaya don sauraron jawabi da kuma daga inda jawabin ya fito. Mutum na farko shine wakilin mai girma Sarkin Sabon Sara, wanda daga fadar Sarkin Sabon Sara aka wakilta shi don ya rako Sani Abubakar Bambiyo ga masarautarsa. Malam Abdullahi Sabon Sara, a madadin fadar Sarkin Sabon Sara, ka zo ka gabatar da Sani Abubakar Bambiyo a wakilin Bambiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ya jama'a. Wakilan mai girma hakimi da kuma wakilin da ya riƙe Bambiyo har ya zuwa wannan lokaci, da sauran jama'a, malamai da sauran manyan baƙi, assalamu alaikum. Na zo na tsaya nan ne a madadin wakilin Sarkin Sabon Sara, don ya wakiltar da ni na rako Jauron Bambiyo, Sarkin Bambiyo, Alhaji Sani Abubakar. Yau shine Sarkin Bambiyo. Ina taya mu murna gaba ɗayanmu, mu jama'ar ƙasar Bambiyo, da Allah ya ba mu Sani Abubakar Bambiyo a matsayin sarki, don dama jajirtacce ne. Ni na sani, mun tayi da shi tun daga firamare har zuwa yanzu, zan iya ba da shaida akan Sani Bambiyo. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, a masa biyayya. Shi kuma wa Jauro, ka zama mai adalci kamar yadda muka sani. Don duk idan aka ce ɗan kishin ƙasar Sabon Sara, za mu sa Sani a ciki. Saboda haka yau kuma Allah ya bashi ragamar mulkin ƙasar Bambiyo. Dan Allah a zauna lafiya, sarkin Sabon Sara, a yi biyayya. Idan sarki Jauro ya gabatar da wasu abubuwa kamar yadda ya faɗa a fadar zama masarauta, ya zamana akwai shugabanni a garin wato ran kai ne wani abu da aka yi ba daidai ba. Sarki zai karɓi shawara, saboda duk abin da aka yi idan ba shawara, to ba zai taɓa mulki ba, zai taɓa tafiya daidai ba. Kar mutum ya ga sarki yana abu, a ni ai ina tsoron na yi magana, a kai magana, in ba kai magana ba, kaga shi ka cutar da shi, shi kuma a cikin bai sani ba. Dan yaya zan yi, a ya za mu yafi ya zan yi. Saboda haka dan Allah jama'a, ina taya ku murna, ina taya murna. Ubangiji Allah ya bashi iko riƙo, Allah kuma ya bashi damar ya mana adalci, Allah ya tallafa masa akan wannan kujera tasa. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, jawabin wakilin Sarkin Sabon Sara. Kamar yadda muka faɗa, bayan rasuwar Sarkin Bambiyo Sabo, fadar mai girma hakimin Giyaɗe ta turo wakili wanda shi yake riƙe da wannan gari, wanda duk abin da ya gudana yana hannunsa har zuwa wannan lokaci. Kuma tun daga fadar mai girma hakimin Giyaɗe zuwa fadar mai girma Sarkin Sabon Sara har zuwa nan da shi muke tafe, saboda shi ne shugaba har yanzu. Da haka muna amfani da wannan dama a madadin fadar mai girma hakimin Giyaɗe da fadar mai girma Sarkin Sabon Sara da mu saurari jawabin shi wakili da yake riƙe da garin Bambiyo zuwa yanzu, don ya gabatar da jawabi a madadin masarautar hakimin Giyaɗe da ta turo shi wakilci garin Bambiyo. To, alhamdulillah, kamar yadda shi wakili ya ce, a madadinsa akwai yayansa Shatiman Giyaɗe, shi ne zai yi magana a madadin fadar hakimi da kuma gabatar da Sani Abubakar Bambiyo a matsayin sabon jauron Sabon Sa'ad Bambiyo.
Assalamu alaikum jama'a mutanen Bambiyo. A madadin mai girma hakimin Giyaɗe Muhammad Sabo Abdulkadir da kuma ya turo dai tukun ya naɗa sarkin Bambiyo, wakilin Bambiyo ya turo a rako shi. Mai girma sarkin Bambiyo kansa, mai girma magajin garin Giyaɗe, mai girma sarkin Bambiyon Bare Bari, da dai sauran 'yan uwana, sai ku yi uzurin wanda ba faɗi sunan shi ba. Ga sarkin wakilin Bambiyo an turo nan Bambiyo yau. Shi kuma wakilin Bambiyo, na tabbatar muku, kamar misali ni ɗa ne a gare ni, tabbatacce ɗa ne na haihuwa kuma ba kuma na je ka na yi ka. Shi sarkin Bambiyo ya yi gaji sarautar Bambiyo, haka kuma ya gaji sarautar Sambuwal. Jikan sarkin Sambuwal ne ta wajen uwarsa. A yanzu haka sarautar Sambuwal, tunda shi gwamnati ta bayar da cewar jika ma zai iya sarauta, to zai sarauci Sambuwal. Zai sarauci Sambuwal, wannan tabbatacce ne haka a constitution na wannan karo. Gashi ya zo.